A karon farko, haɗakar ƙasar Iran, dakarun Houthi da na Hezbollah da ke ƙasar Yemen sun gudanar da hari na bai ɗaya a lokaci guda zuwa birnin mutanen, wanda sun yi wannan hari ne biyo bayan ƙazamin harin da ƙasar Amurka ta kawo a Isfahan a ƙoƙarinsu na rusa cibiyar nukiliyar wannan guri, wanda a wannan hari ƙasar Amurka an ce ta yi amfani da bunker buster bomb har kimanin kusan 2,000, wanda a iya ƙoƙarinta kawai na ganin sai ta lalata wannan guri shine ta yi gagarumar nasarar da take ikirarin tana nema ta samu na kawo ƙarshen yunƙurin ƙasar Iran na mallakar makamin nukiliya, wanda ƙasar Iran a lokaci ɗaya suka kai wannan hari na bai ɗaya, wato wanda suka rikita birnin mutanen, wanda wannan hari ya yi gagarumin nasara ya kuma ƙara jefa ƙasar cikin gagarumin ruɗani. Yaƙi yana ta escalating, yana ta shiga wani sabon salo. A duk lokacin da suka yi ikirarin cewa sun ci gagarumin nasara ko kuma suna dab da cimma muradansu, sai a ga wani abu sabo ya faru, ko kuma ma a ce abin da aka yi a farko sai zama ma kamar wasa ne farin girki, yanzu ne ake asalin fafatawar. Duk da dai tura ta kai bango, ƙasar Amurka ta fara bayyana cewa fa ƙasa da mako 2 zuwa mako 3 za ta tattara ina ta ina ta ta fice daga wannan yaƙi, a cewar ta ta kusa cimma muradanta. Amma magana ta gaskiya ba haka ba ne. Abin da yake faruwa shine mafiya akasarin ƙasashen da ƙasar Amurka take sa ran samun haɗin gwiwar su a wannan yaƙi cikin ƙanƙanin lokaci a kawo ƙarshen shi, sun watsa mata ƙasa a ido, sun bijire mata, wanda hakan ya matuƙar fusata ta har take yanke shawarar cewa to su ma fa za ta bar su a cikin wannan yaƙi tsundum. Ma'ana dai asali ƙasashen da take kira gare su a ƙawayenta ne, kusan duk wani abu na diflomasi na harkar makamai da harkar tsaro tare suke yi. Hasali ma mafi akasari suna cikin ƙungiyar NATO. Amma kuma a daidai wannan gaba su kansu sun duba sun ga cewa wannan yaƙi fa yaƙi ne mara dalili wanda kawai ƙirƙirarsa aka yi, kuma mafi akasarin duk wanda ya shiga cikin wannan yaƙi sai dai ya girbi asara ba dai ya girbi riba ba, domin babu wata riba a cikinsa. Misali, ƙasar Iran ta rufe Strait of Hormuz tun lokacin da aka mata wannan hari, amma ƙasashen da suke da kyakkyawar alaƙa da ita ta diflomasiya, su ɗin ma kuɗi suke badawa su wuce, wanda ake bada kusan kuɗin China yuan da ya kai miliyan 2, wanda su kuma ƙasashen da suke da alaƙa ta kusa da Amurka, misali ƙawayenta da akwai alaƙa ta hudodin diflomasiya ko kuma hudodin tsaro da suke alaƙa da ƙasar Amurka, su kuma babu ma wannan alfarma, ƙasar Iran ta rufe musu wannan hanya, waɗanda suka haɗa da irin su ƙasar Ingila, irin su ƙasar Faransa, irin su ƙasar Germany, da kuma irin su ƙasar Japan da dai sauran ƙasashe da yawa da suke da alaƙa da China da Amurka da ƙasar mutanen, wanda su a yanzu haka matsala ta man fetur su suka fi ɗanɗana kuɗar su, tunda su ba sa samun alfarma suna wucewa da man su. To sai dai da Amurka ta buƙaci da su kawo sojoji su turo da jiragen yaƙi a buɗe wannan Strait of Hormuz ɗin, ko kuma su ba da sararin samaniyar su a girke makaman yaƙi a ci gaba da kai ma ƙasar Iran don a ƙarasa ta cikin ƙanƙanin lokaci, sun bijire suka ƙi bisa wasu dalilai da suka hanga, wanda waɗannan dalilai ne ya sa ƙasar Amurkan ta fusata, kusan a ce dangantakarsu ta yi tsami, take shirin lalacewa. Yanzu haka ayyana sati 2 zuwa sati 3 da Amurka ta yi na cewa za ta tattara ina ta ina ta bayan ta cimma abubuwan da take so cimmawa, tana nufin yanzu idan ta fice daga wannan yaƙi za ta bar Iran ta ci gaba da tare wato Strait of Hormuz, wanda aka ga shugaban ƙasar Amurka a tattaunawar da aka yi da shi da manema labarai ya fito ya yi bayani na kai tsaye, ya ce a yanzu duk wanda bai kawo sojojin shi ba ko kuma bai taimaka an yi wannan yaƙi ba, yanzu dabara ta rage ga mai shiga rijiya, zai iya zuwa ya sai mai a gurinsu ko kuma ya turo sojojin shi ya zo ya buɗe Strait of Hormuz ta ƙarfi ya wuce da mansa, wanda shine martanin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya maida ma manyan ƙasashe da suke da kyakkyawar alaƙa da su, wanda abin mamaki har da ƙasar Ingila kamar yadda na gaya muku jiya, da sauran ƙasashe irin su Faransa da su Italy da su Spain da dai sauran ƙasashe, wanda aka ga shugaban Prime Minister ƙasar Ingila wato Keir Starmer ya fito fa ya ƙara jaddada matsayinsu a cikin fushi ma shi ma mai da martani daga kakkausan murya, ya ce fa wannan yaƙi bai da alaƙa ta kusa ko ta nesa da ƙasar Birtaniya, wannan yaƙi yana da alaƙa da ƙasar Amurka ne da ƙasar mutanen, saboda haka su ba za su shiga wannan yaƙi ba.
Kuma muradun ƙasar sa ta Ingila babu buƙatar ya shiga cikin wannan yaƙi. Ya ja bakin shi shiru, ya bar a Donald Trump da a wannan fitina da ya ɗauko ma kansa da shi da makociya. Wannan shine halin da wannan yaƙi ya jefa waɗannan ƙasashe. Ita kuma ƙasar Amurka ta riga ta shigo cikin yaƙi, bata riga ta ajiye shi akan teburin wanda aka saba ajiyewa ba. Misali, a tattauna akan ya za a yi a shiga cikin yaƙi, wace irin nasara ake nema, me ake so a cimmawa, yaƙin nan nawa ma zai ci, sojoji nawa za su iya rasa rayukansu, a zuwa wani lokaci za a iya gama wannan yaƙi, duk ba tare da wannan shiri suka shigo wannan yaƙi ba, wanda su asali conspiracy suka shirya, wanda suke ganin shine yaƙi mafi sauri, mafi nasara da za su iya samu cikin ƙanƙanin lokaci. Ma'ana, kamar yadda na sha baku labari a baya, su fa ba su tanaji kayan yaƙi ko shirin yin yaƙi da ƙasar Iran ba. Kawai sun ga 'yan ƙasar Iran suna zanga-zanga, suna buƙatar a canza gwamnati, sai suka yi tunanin ilahirin ƙasar mutanen ƙasar Iran a ƙufule suke, ransu a ɓace yake, ba sa son shugabanninsu. Ma'ana, ko me aka ma shugabanninsu murna ma za su yi maimakon su ji haushi. Wanda shine suka yi dabara suka kawo nan farmaki na farko, wanda suke so dama a farmakin nan shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ya bar duniya, wanda suna ganin to da ya bar duniya ai al'ummar ƙasar Iran za su zo cikin murna da izza, su tirsasa su ce to tun da dama shine regime ɗin kuma ya faɗi, to a ɗora mana sabon mulki akasin wannan wanda muke gani shekara da shekaru a ƙasarmu. Wannan shine plan ɗin, wannan shine target ɗin. Kun ga babu buƙatar su turo sojoji, babu buƙatar su yi ta lugudan wuta, su ma babu buƙatar a musu, saboda ƙasa ta samu abin da suke so. Su gani suke kamar ma sun taimaka ma al'ummar ƙasar Iran. Sai fa yaƙi ya reshe juye da mujiya, abu ya zama na cewa ba su yi tsammanin shi a yadda yake ba, sai abu ya zama gagarumin yaƙin da ya zo ya shafi Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya, ya zo ya shafi al'ummar duniya. To shine fa abu ya rikice musu. Yanzu haka su kansu da sun san misali a ce abin zai kai ga wannan mataki, wallahi ba za su shiga cikin wannan yaƙi ba. Kun san suna da hikima, suna da dabaru. Duk ɓannar da aka musu a ɓoye take, amma duk gagarumin nasarar da suka yi sai duniya ta ganta. Don haka ne ake cewa su masu izza ne, su masu ƙarfi ne. Amma gaba ɗaya da za ku gane suna shan wahala, ta yaya za a ce ƙasa kamar Amurka, nan ba ɗaya a faɗin duniya a kowane irin fasaha da ake ikirari, amma tana yaƙi da ƙasar Iran, ba fa ita kaɗai ba, su biyu, amma kuma sai neman taimako suke, suna a zo a zo? Yaya haka? Kun taɓa ganin mai ƙarfi ana faɗa da shi yana zo a taimake ni? Wannan gaba kawai ya kamata ta haska muku gaskiya, ku gane cewa wallahi tallahi mutanen nan wahala suke sha. Dan ni ban taɓa ganin inda mai ƙarfi ake faɗa da shi yake ta kururuwa yana a zo a taimaka ba. Akan wa za a taimake ka? Akan Iran? Iran duka duka a cikin ƙasashe manya na duniya guda nawa take? Amma a ce yau ba ma kai kaɗai ba, haɗakar ƙasashe guda biyu, kuma kai ɗin ma kai ne number one super power a duniyan nan, amma kirari kake kana ɓirari kana a zo a taimaka min. Ta yaya? Ya mutane ba su hankalta da wasu abubuwa da suke faruwa a wannan yaƙi? Su ko ƙasan mutanen, tsabar wahalar da suke sha da lugudan wuta da ake musu da ɗanɗana musu kuɗar su, wallahi suna nan sun tare kawai, suna nan suna a huce fushin su akan ƙasar Lebanon, wanda ƙasar Lebanon tana ci gaba da a ɗanɗana kuɗar ta. Magana ta gaskiya, a ƙasa ce mara mutane da yawa. A yanzu haka sun yi displace ɗin mutane sama da miliyan 1 daga mahallansu, musamman waɗanda suke gefen ƙauyaku. Sannan suna ground invasion da dakarun Hezbollah, wanda dakarun Hezbollah suna iya nasu ƙoƙari, suna ta mai da martani su ma a wannan gefe, kamar yadda kuke gani a labarai. Suna nan suna ta rasa sojoji ƙasan mutanen. Wai wani a ya haƙuri zan ɗan datsa nan. Wasu wani daga cikin irin 'yan comment wai suna cewa wai tsoro ne ko me yasa ba na iya kama sunan ƙasashen mutanen. To zan ɗan ƙara muku ilimi kaɗan. Kafafen sada zumunta, ina muku rantsuwa da Allah, a cikin kashi 100, kashi 80 suna da hannun jari a ciki. Baka isa ka faɗi wata magana akan su ka kai labari ba. 'Yan kafofunan da muke isan muku da saƙo, idan muka ci gaba da ƙoƙari wai sai mun dinga kama sunansu da sunan shugabanninsu muna faɗin maganganu yadda ranmu yake so, to za ma ku neme su ku rasa. Shi yasa muke kiyaye harshen mu. A saƙo dai fa sai mun tura, kuma sai mun yi bayani al'umma sun fahimta. Wanda bai fahimta ba shine kawai a taƙaice ɗan ƙanƙanin bayanin da zan yi maka ka gane. Duk wanda zaka kama sunan shi babu wani kada wata matsala, amma kana taɓa wannan mutane to fa ka taɓa muradunsu, zaka girba abin da ka shuka. A taƙaice kenan, wanda ba su fahimci me yasa nake juya harshe na ba, nake faɗin maganganu a irin wannan tsarin. Wannan shine kaɗan daga cikin halin da ake ciki. Wannan shine halin da al'ummar ƙasar Amurka da ƙasar mutanen suka jefa al'ummar duniya a ciki, kuma suna nan suna girban abin da suka shuka. Wanda a yanzu haka sun riga sun yanke hukunci cewa nan ba da daɗewa ba za su tattara ina su ina su su bar Gabas ta Tsakiya, sun gama yaƙi.
Wanda shine gaba wacce duka ma al'ummar duniya suke jira, wato gaɓar kunyata kenan, wato gaɓar da za a zo a yi musu ca, kuma gaɓar da za ta janyo musu raini da ƙasƙanci. Misali, duk yadda ake ganin su wasu su a jajirtattu ne, su ne namba ɗaya, ga shi dai duk irin wani abu na nau'in ƙarfi da ake takama da shi, wallahi sai da suka kawo shi Gabas Tsakiya da sunan za su yi wannan yaƙin. Duk wani nau'in jirgin yaƙi na ruwa da jirgin yaƙi na sama da nau'ikan kai, ina jin makamin nukiliya ne kawai ba amfani da shi a wannan yaƙin ba, amma duk wani makami da kuke tunani na barazana, wallahi an yi amfani da shi. Hatta wannan bunker buster ɗin da nake muku magana shine makami da ake harba shi ya penetrated ɗin cikin ƙasa, idan ka ɓoye wani abu a cikin ƙasa ma ya fasa shi. Wato kamar yadda mafi akasarin a cibiyoyi da ƙasar Iran take amfani da su na makamashin nukiliyar ta da rumbunan ajiye makamanta duka suna cikin ƙarƙashin ƙasa ne. To duk fa an yi ƙoƙari an yi amfani da irin waɗannan makamai bunker busters ɗin da aka ƙirƙira, an jajjefa, an jajjefa da niyyar a shafe waɗannan cibiyoyi a wannan yaƙi. Ma'ana dai muradansu uku da suke so su cimma, wallahi har yanzu ƙwaya ɗaya bai samu ba. Regime bai canzu ba. Inda regime ya canzu, da yanzu hankalinsu ya kwanta. Har yanzu dai waɗannan jagorori su ne suke jagorantar wannan yaƙi, kuma ana matuƙar musu respond akan abubuwan da suke yi. Wanda a labari ma da nake samu yanzu haka a wannan rana yau ta Laraba, dama already tun shekaran jiya zuwa jiya ƙasar Iran ta ba da deadline wa ilahirin wasu manyan kamfanonin ƙasar Amurka da suke Gabas Tsakiya, suka ce wai ma'aikatan su tattara ina su ina su su tsere daga cikin waɗannan kamfanonin, za su fara kai musu farmaki. Wato kamfanoni fa irin wanda kuka sani, irin su Google ne, su Microsoft ne, su Nvidia ne, kai kamfanoni dai irin waɗannan wanda kuka sani duk mallakin ƙasashen Amurka ne. Ƙasar Iran ta ce they are under attack a cikin wannan rana ta Laraba, ake sa ran za su fara kai wannan farmake farmake. Kuma ta yi haka ne ita ma sakamakon yadda ta ce a cikin ƙasarta ta Iran an kai ma a kamfanoninta, musamman na ƙera magunguna da sauransu, farmaki. Saboda haka ita ma za ta fara retaliation akan irin waɗannan kamfanoni. To jama'a, mutanen da ake cewa an kawo ƙarshen su kuma su ne suke da irin wannan capability na duk abin da aka taɓa ba su ma su ikirarin za su taɓa, har ma su ba da deadline, kuma kun san labari ne. Na farko, regime bai canzu ba. Sannan capability na harba makamai, ko a ce makamai sun ƙare ko cibiyoyi na makamai a kawo ƙarshen su, shi ma labari ne, har yanzu bai yiwu ba, saboda har yanzu yaƙin da ake fa martani suke mai da daidai da abin da aka musu. Kun ga shi ma bai yiwu ba. Maganar disarming ɗin proxy militant ɗinsu da suke amfani da su a ƙasashe, shi ma wannan labari ne. Kamar yadda na baku labari a farkon wannan bidiyo, a yau sun yi haɗaka na farmaki a haɗe, waɗannan ƙungiyoyi na Iran guda uku duka wa ƙasar mutanen a yau ɗin nan fa. Kun ga su ma dai ba a lamari bai ƙare ba kenan. Yanzu haka fa su sun ce ba saura sati 3 su gama abin da suke su wuce, kuma fa babu abin da suka cimma a cikin sati 3 nan, babu abin da kai suka cimma a baya, balantana yanzu nan gaba. Hasali ma duka waɗannan abubuwa da suke ikirarin suna su cimmawa, babu wanda ya tabbata cewa suna kan gabar cin masa. Ina ganin kawai za su yi abin da ake kira tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. A ɗaya daga cikin jagorori a ƙasar Qatar ya fito ya ƙara jan kunnensu, ya ce idan fa lallai suna so yaƙin nan ya ɗauki shekaru ne ana yi, to su kai ma cibiyoyin a wutar lantarkin ƙasar Iran hari kamar yadda suke ikirari, ko kuma su yi tunanin shiga cikin ƙasar Iran ta ƙasa. To lokacin fa yaƙi ma a lokacin aka fara, dan yaƙi ba ma a san iya shekaru nawa zai ɗauka ya ƙare ba kenan. Saboda haka yana shawartar su kar a fara wannan aiki. Wannan shine kaɗan daga cikin halin da ake ciki a wannan yaƙi a Gabas Tsakiya. Ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku sahihan labarai game da halin da ake ciki. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.